Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah, ka raba mu da tsautsayin da zai zame maka kaddara. To, da farko dai da iyayen yarinyar nan zan fara. Ubangiji Allah ya baku haƙuri. Ku yi haƙuri. Allah ya baku haƙuri. Sannan kuma dan Allah dan Annabi ku sa ma yarinyar nan ido. Kar ku bari ta fito ko ta kashe kanta ko kuma ta yi yunkurin halaka kanta ko kuma ta ji wa kanta ciwo. Saboda wannan kaddara da ta same ta masifar kaddara ce. Ubangiji Allah ka yaye mana. Na dawo kanka, kai da ka fitar da bidiyo. Waye ya ce maka mu muna son bidiyo? Waye ya gaya maka cewar mu muna so mu ga bidiyo? Kai da kake son ka ga bidiyo, kai za ka bar shi a cikin wayanka sai ka je kai ta kallo, ka tafi da shi har kabarinka. Menene ribar ka? Meye ribar ka dan ka fito mata da bidiyo? Idan kai da aka kai da kai bidiyon kai ka fito da shi, wallahi wallahi ka cuci iyayenta, ka cuci iyayenka. Ku ku je can ku je ku karata. Wannan rayuwar ku ce, duk abin da mutum ya ga zai iya shi zai yi. Amma ina ƙara ba da haƙuri ga iyayen yarinyar nan, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya shirya mu baki ɗaya. Kai kuma kai da ka fitar da bidiyo, Allah isaka mata, Allah isaka mata. Sannan ita ma tana da laifi, wai ba wai ba ta da laifi ba, tana da laifi. Babu ruwana da ita. Ni da iyayenta na zo, iyayenta na zo in ba haƙuri. Sannan kai da ka fitar da bidiyon, Allah ya wadaranka, Allah ya saka mata. Allah ya saka mata. Ai kowanne abu, ko harkar zunubi ce, akwai haki. Harkar zunubi, wannan harkar zunubi akwai haki. Wannan abin da kai ba abu ne mai bullewa ba, to Allah sai ya saka mata wallahi. Allah sai ya saka mata. Mu ba ma buƙata, ba ma so. Kai da kake so ka je kai ta kalla mana, ka bashi a iyayenka mana. Amfanin ka fito da shi ka tura, to mun gani. Faɗa min ribar ka. Me ka samu? Me ka samu? Iya bala'in bakin ma da laifi fa ta yi lali. Amma fa a yanzu fa ba a ganin laifinta, laifin ka kai da ka fitar da bidiyon, kai ne, kai ka fi kowa, kai da ka fitar da bidiyo. Allah ya saka mata, Allah ya saka wa iyayenta. Ubangiji Allah isa abin da ka yi, Allah ya ninka maka, ya ninka maka, Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da kai. Tunda ko a menene akwai hakki, ko a harkar zunubin ce ma akwai hakki. Balantana irin wannan mummunan abu. Wallahi duk wanda ya ga wannan abin sai ka tsaya ka yi mintuna kafin ka ce komai, saboda ba ma ka da abin da zaka ce. To me zaka ce? To ai ya riga ya fitar. Ya riga ya fitar. Ubangiji Allah ya kare mu daga mummunar kaddara. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Allah ya ƙara ba iyayen yarinyar nan haƙuri da danginta ga baki ɗaya, su su kaɗai nake ji. Can su je su ƙarata su da suka je suka yi abin su. Da iyayen yarinyar nan Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri. Da kai da ka je ka fitar da bidiyo, Allah ya maka abin da ka yi. Ubangiji Allah ya bi mata haƙƙinta, ya bi mana mu ma haƙƙinmu, saboda ai ba dole mu ba ne ba sai mun ga bidiyon. Kai da kake so ka gani, kai ka bar shi a cikin waya mana. Iyayen yarinyar nan, dan girman Allah ku kula da ita. Yarinyar nan ku ja ta a jiki. Kar ta je ta sha wani abu ko ta hala kanta ko kuma ta ce za ta kashe kanta. Mai faruwa dai ta faru, kai kuma Allah ya tozarta rayuwarka kai da ka fitar da wannan bala'i.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ai da na fito na ce su 'yan arewa dama ba abin da suka iya like tallatawa, kin gane? Dama daga cin mutuncin mutum sai cin zarafi. Yanzu dai ki duba ki gani yanda bidiyon yarinya ne yake ta faman trending all over the world. Abin da yake trending kenan. Ba za ki taɓa jin wannan irin abin, irin bidiyon nude na wani yar kudu ya fito yana trending yana yawo ba. No, ba za ka taɓa gani ba. Ba wai kuma baya faruwa ba ne ba, ba wai da Hausawan mu kaɗai yake faruwa ba wannan abin. Like yana faruwa da Yarba, yana faruwa da kowane kabila, amma su za su fito su yi abin su ne wai. Wallahi tallahi, in a kudu ne wannan ya fito da wannan bidiyon, idan Very Dark Man ya tasa sa a gaba, sai ya gane cewa human rights Allah da girma yake. Amma nan kudu ba abin da suke tallatawa, bidiyon nan sai yawo yake fiye da tunanin mai tunani. Daga ku ɗauko bidiyon wanda bai aike ku ba, ku kwashi zunubi ku zage shi, abin da kuka iya kenan, abin da yake trending kenan. Sai magana bidiyon yarinyar nan da yake ta faman leaking nude ɗinta ɗin da yake ta faman leaking.
Ni wasu maza guda biyu sun zo min sun ce ma suna son ta. Ni na kasa ganewa wannan son ta suke yi ko kuma a'a, su ma suna da wata manufa a zuciyarsu. Ni ban sani ba, shi yasa ba ruwa na, ba abin da ya shafe ni. Eh, masu damuna suna wani mun magana wani, ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shafe ni, saboda ba a gane gaban ku, ba a gane bayan ku. To kun zo kun ce wani kuna son ta da aure, ni yadda zan yi da maganar ta da maganar ku? Yan arewa, wallahi tallahi ya kamata mu gyara, because wannan ba rayuwa ba ne ba. Abin da ya kamata a ce muna focusing yana trending, yana yawo, ana samun arziki, ana karuwa a TikTok ɗin, you people will not focus on sai abin da ba a tambaye ku ba. Bidiyon yarinyar nan kwana kusan 3 kenan ko 4 sai trending yake shi kadai. Tsiraicin mutum ne fa yake ta trending, ba wai wani abu ba. Abin da yan arewa suke so kenan, shine kun kai kololuwar abin ku, shine dai daga masu posting sai masu write up sai masu mene, shine. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah kuma ya tsara gaba, amin. Ni ce taku, the one and only real good girl, eh bana Amanda Hadiza Gabon.
Wannan bidiyon da yake yawo, duk wata mace in ta gani, walau mata aure ce, walau budurwa ce, walau bazawara ce, sai hankalinta ya tashi. Mata, ƙalubale gare mu. Kullum dai ana ta ƙoƙarin a gaya mana gaskiya, amma kanmu yana figa, yana hayaƙi. Wallahi mu kula. Wallahi duk namijin da kika saki ya san ki mace kahin ya aure ki, wallahi in kin ci sa'a ya aure ki, wallahi ba zai taɓa ganin kanki da daraja ba. Ko yaushe tunanin yake yi abin nan da ya yi da ke ya kahin ya yi da ke, kin yi da wasu da yawa. Ba za ki taɓa yadda da namiji ba. Abin da ya rage gare mu ƙalubale ne. Ni kamar ka TikTok ya taho, duk waɗanga masihun suke bibiyar rayuwarmu. Yau ka ji an cire tsirancin wancan, gobe ka ji an cire tsirancin wani. Wai mata, me yake damun kanmu ne? Namiji ko duk abin da ya yi ado na gare shi. Tun muna yan jarirai muka jin uwayenmu na faɗa haka, duk abin da namiji ya yi kwalliya ta gare shi, ado na gare shi. To ke mace fa, rayuwarki ƴar ƙarama ce, ba za mu ankara ba. Wace irin kalma ta namiji yake amfani da ita da har kike bari lokaci ɗaya ya yaudare ki? Duk namijin da kika yadda kuka je kuka yi kwanciya da ke da shi ta mata da miji, wallahi ki rubuta ki aje, in kin ci sa'a ya aure ki, wallahi ba zai taba ganin ki da daraja ba. Ƙarya shi ke yi ko ya ce yana ganin ki da daraja. Kullum ganin ki yake yi as abin nan da yayi da ke kahin yayi da ke ya ke yi da wa'yansu da yawa. Shi yasa ga mu nan matsaloli cincir a ko'ina, a gidajenmu, a ko'ina. Saboda mi? Namiji ya riga ya gama da ke ya abun nan fa darajar ki ne, kimar ki ne, mutuncin ki ne. Me yasa ba za ki yi ƙoƙari ki killace ba? Zuwan TikTok ɗin ga masihu da yawa, har ma wa'yansu suna ji kamar ma ko business kake yi a TikTok ma kama fita saboda masifa. Yau ka ji an cire tsirancin wani, gobe ka ji an cire tsirancin wani. Wace irin kalan masifa ta mun ka shiga cikinta? Wace irin kalan bala'i ta mun ka shiga cikinta? Mata, ga mu nan mun mayar da kanmu kamar wasu shara, wasu bola. Haka kawai namiji, yan waya in kuna yi da ke da shi, ku yi video call, ɗaya ya ce miki ya ga jikinki, ki ɗauka bidiyo ki tura mishi. Ba ki tunani, ba ki tunanin komi. Ko mijinki na aure, ko mijinki na aure, in kin san me kike yi, ya kamata ya ce miki ki tura mai bidiyon tsirancin ki, ki tura mai. Ko mijinki na aure, balantana wani wai wanda kuke soyayya da ke da shiya. Kika sani ko zai aure kika sani ko ba zai aure ki ba. To in bai aure ki ba, at the end ya je yayi tallar wannan bidiyon naki. Waya fa ba ta da tabbas fa. Wallahi wayoyin ga da muka yi, mu dinga sa hankalin mu, video call na mu sa hankalin mu, magana voice mu sa hankalin mu, komi mu sa hankalin mu akan waya. Wallahi mun shiga wata irin mummunan rayuwa yanzu. Wallahi mun shiga mummunan rayuwa. Uwaye, wallahi ƙalubale gare mu, mu sa ido akan yaran mu, mu sa ido akan yaran mu. Yarinyar nan wallahi ban san ta ba, ban san uwayenta ba, amma wallahi na yi bakin cikin musibar da ta shiga. Yaya mahaifiyarta za ta ji? Yaya familin ta za su ji? Yaya ƴan uwanta za? Yaya kai ita kanta yanzu wani hali take ciki? Ko da a ce magana ga an ruhe ta yanzu ba a ƙara yin ta ba, wallahi har duniya ta naɗe wannan abu in ba ta yi hankali ba ma shi zai zama ajalinta. Shi kuma ba aurenta zai yi ba. Kuma a yanda ma kake jin magana, wai saurayinta ne, wai ta samu miji za ta yi aure, wai ya ce mata zai cire wannan tsiranci nata. To saboda Allah da Annabi, so yake kawai su yi ta lalacin, su yi ta lalacin, kar ta yi aure har duniya ta naɗe. Ka ji bala'i, kina zaman zamanki ki haɗu da saurayi a social media, ki maishe shi uwa, ki maishe shi uba, ki haɗu da saurayi a hanya, ki maishe shi uwa, ki maishe shi uba. Mata, mun ɗauko bala'i da kwaɗan duniya da masihun duniya duk mun ɗora bisa kanmu. Wallahi namiji babu ruwan shi, babu abin da ya dami namiji. Duk abin da namiji ya yi duniyan nan, wallahi ba zai rasa mata aure ba. Kuma shi namiji duk abin da ya yi ana faɗi kwalliya ta.
Mu mata mu adda rayuwa kalilan, masihohi ga sunan sun mana yawa. Yau ka ji bidiyo wanga ya haita, har murna akai ana ta ture turen bidiyo, baka gani ba, ai bari in tura miki baki. Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Duniyan nan wallahi ganin nake yi kamar an yi kusan mata ta mata shi za a cewa, saboda masihohin ga sun yanzu ko sati ba a yi baka ji an ce masifa ta faru ba. Yau gobe, yau gobe, yau gobe. Ya ilahi, ina za mu saka mu mata? Mu sa hankalin mu, ko bazawara ki ko budurwa ki, ki daraja kanki, ki kwake mutuncin kanki. Babu dalilin namiji don kina soyayya da ke da shi bai baki damar cewa ki take abin da ranki yake so da ke da shi ba. Don mi? Akan mi? In yana son ki ya aure ki mana, in bai iyawa ya baki wani ya zo ya aure ki. Amma haka kawai kina zaman zaman ki, ki ballo ma kanki ruwa, ki ballo ma uwayenki, ki ballo ma familin ki. To daga ƙarshe ina kira gare mu, wannan dai ta riga ta faru, ƙaddarar ta kenan. Allah Ubangiji ya bata ikon cin jarabawarta, kuma Allah ya bata. A tunani na gani ga wani ya isa tsoron Allah. Ya abu ya faru ga dan uwanki ko makocinki ko wani kai social media ma gaba ɗaya, babu abin da zai faruwa wanda ba a kawo shi ba. Mu dai kan a TikTok ɗin ga babu abin da ba mu gani ba. Komi mun gani, mun ga alkhairin TikTok, mun ga sharing TikTok, mun ga masifa, komi mun gani na alheri. Yau ka ji an ce gashi, gobe ka ji an ce. Allah Ubangiji ka datar da muwa. Allah Ubangiji ka sa mu gane. Mata, don Allah mu ji tsoron Allah, mu hake mutuncin mu. Wallahi ba sai kin hita kina rabar da mutuncin ki ko ina da ko ina zaki samu mijin aure ba. Idan kika kama kanki, kika tsare mutuncin, kina zaune, Allah zai kawo miki wallahi. To daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwa musulmai, Ubangiji Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka hake mana. To Allah Ubangiji ka datar da muwa, Allah ka sa mu dace, Allah Ubangiji ka kare mu daga mummunan kaddara, Allah ka kare mu, Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu dace.